الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
‘Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci a wannan rana ta Lahadi, a wannan masallaci mai albarka, Markazin Sahaba, wato bayan hutun sallah kenan, a darasinmu na farko a cikin littafin Muwatta Malik. Yau za mu tashi ar-rukhsa fi salat fi sawbil wahid, shine darasinmu na farko. Bismillah wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرخصة في الصلاة في الثوب الواحد. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد مشتملا به في بيت أم سلمة، واضعا طرفيه على آتقيه.
حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد مشتملا به في بيت أم سلمة، واضعا طرفيه على آتقيه.
نعم.
النبي صلى الله عليه وسلم a wannan hadisi na Umar ibn Abi Salama. Umar ibn Abi Salama yaro ne ƙarami, agola
نعم.
na Ummu Salma, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato yake ba mu labari, ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah a cikin sutura guda ɗaya, mushtamilan bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lulluɓe kansa da wannan sutura ɗin, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah da sutura guda ɗaya, amma ya lulluɓe jikinsa duka, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ya lulluɓe jiki baki ɗaya, duk inda yake al'aura ya rufe shi, inda yake wajibi a rufe duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rufe shi. A cikin wannan akwai dalili akan yin sallah da sutura guda ɗaya. Misali, idan kana da ko jallabiya ita ɗaya, sai ka yi sallah da ita, ya halatta. Amma in akwai wani abu ciki ya fi, kamar ƙaramin wando haka, ya fi kyawu. Amma mutan da kaga waɗannan yalwa da ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya kawo muna a yanzu, ba su da wannan. Mun gane ko? Ko a farko farko ba da daɗewa ba, wasu mutane sun riski mutanen da suke yafa, a ɗaura zane a yafa zane a cikin iyaye da kakanni, ko ba haka ba? To daga baya ne abubuwa suka buɗu. To zane ɗaya in kana da shi, in ka lulluɓe ka kasa wani abu a wuyanka haka, ka yi lage ake kiran shi ko? To ya halatta sai ka yi sallah da shi. Mun gane? Fi baiti Ummi Salama. Ina ne shi wannan Umar ya gani, Umar ibn Abi Salama, ina ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka? Sai ya ce ya ga wannan a gidan Ummu Salama, a ɗakin Ummu Salama. Wa bi an tarafaihi ala atiqaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aza tarafaihi, gefen zanin guda biyu. Mun gane ko? Taraful awwal ya aza shi akan damar shi haka, taraful sani akan haka, sai ya zo ya kulle su ta baya. Ai mun san yadda ake wannan abun ko? Zane ne zaka ci koke ya haka, sai kai haka ɗaya haka, sai kai baya da su, sai ka ɗaure su. To haka ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaure kuma ya yi sallah da su a baitu Ummi Salama. Mun gane ko?
نعم.
Wannan ya nuna mana halaccin sallah a cikin sufa guda ɗaya. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن سائلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في ثوب واحد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أولكلكم ثوبان؟
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن سائلا سأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الصلاة في ثوب واحد. Wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, a hadisi ne daga Abu Huraira, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama me hukuncin yin sallah a cikin tuha guda ɗaya. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama: awali kullikum sauban? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, kamar ya zo wajen Annabi ya ce, ya Rasulallah, me hukuncin mutum yana son ya yi sallah amma yana da sutura guda ɗaya, ko ya halatta ya yi sallah da wannan sutura guda ɗaya? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, awali kullikum sauban, halan kowannen ku ya mallaki tufa kala biyu? Ma'ana, wa yake da tufa kala biyu a cikin ku? Wato mai tufa kala biyu babban mutum ne, ba kowa yake da kala biyu ba a lokacin Annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sai mu yi godiyar ni'ima. Ai ba kowa yake da tufa biyu ba, ma'ana ka je ka yi sallah da tufa ɗaya mana, wa yake da tufa biyu? Mun gane ko? So ana iya sallah da sufa guda ɗaya, wannan shine amsa. To sai mu gode ma Allah. Yanzu ba wai kana da ba, a lokaci ɗaya ma wani zai yi kala 100 a lokaci ɗaya, wani ma zai yi na shekara ɗaya yake cewa sutura ta shekara ɗaya yake yi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama masu tufa kala biyu suna da karamci. Mun gane ko? Saboda haka sai mu yi ta godiya, mu yi ta godiyar ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya yi muna. Ba ƙaramin ni'ima Allah ya yi muna ba, ba ƙaramin ni'ima ba. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya so da ya yi Annabi wannan lokaci, mu kuma ya yi mu a baya, amma sai ya yi su a gaba, mu kuma yi mu a ƙarshe. Son Allah ne kuma tsarin Allah ne a haka ɗin. Mun gane ko? Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أنه قال: سئل أبو هريرة: هل يصلي الرجل في ثوب واحد؟ فقال: نعم. فقيل له: هل تفعل ذلك أنت؟ فقال: نعم، إني لأصلي في ثوب واحد وإن ثيابي لعلى المشجف.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أنه قال: سئل أبو هريرة: هل يصلي الرجل في ثوب واحد؟ سعيد بن المسيب يتي أن تنبي أبو هريرة ko ya halatta mutum ya yi sallah da tufa guda ɗaya, sutura guda ɗaya? Me alaƙa Abu Huraira da Sa'id ibn al-Musayyib? Surukinsa ne, surukinsa ne. Shi Abu Huraira ya auri diyar Sa'id ibn al-Musayyib, shine alaƙa. Shine kake jin an ce sahabin da tabi'in da sahabi ya auri diyarsa shine Sa'id ibn al-Musayyib. Mun yi wannan a baya dai, na yi muku bayani yadda abun ya haɗu da kuma yadda auren ya ƙarasa. So ya tambaye shi, aka tambaye wani mutum ya tambaye shi, aka tambaye, ya ce an tambaye Abu Huraira: hal yusalli rajul fi thawbin wahid, ko ya halatta mutum guda ɗaya, mutum ya yi sallah da sutura guda ɗaya? Faƙala na'am. Sai Abu Huraira ya ce ƙwarai kuwa, sosai ma, sosai kuwa, ya halatta mutum ya yi sallah da tufa guda ɗaya. Faƙila lahu: hal taf'alu anta zalik? Sai yayi mai tambaya ya ce, watan da sigar mabni lil majhul, sai aka ce masa, shi Abu Huraira aka ce masa, wai to kai za ka yi sallah da sutura guda ɗaya? Tambaya aka yi ba da ansa, kuma sai aka ce to kai za ka yi sallah da sutura guda ɗaya? Faƙala na'am. Sai ce ƙwarai kuwa, sosai ma, ni ma zan yi sallah da sutura guda ɗaya. Mun gane ko?
نعم.
To ba laifi ba ne, ba ƙurewa ba ne ga wanda ke bayar da fatawa Ka bayar da fatawa, sai mai tambaya ce, kai za ka iya yin abin da ka yi fatawa da shi? Sai ka ce, eh, zan yi mana. Shikenan, ba ya ƙure ka ba, ba kuma reni ba ne. Wannan duka ladubba dai ne na manya. In wani ne zai ce, ah, bayan na ce ya halatta, sai ya fusata ko? Wanda yake kuma aikinsa ba aikin fushi ba ne. Aikin da'awa ba aiki ne na fusata ba, aiki ne na ka yi a hankali, saboda mutane fahimta su daban-daban ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma Allah ya gaya masa, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli. Annabi sallallahu alaihi wasallama da yana da yawa yawan zuciya, da ba za a samu kowa a wurin shi ba, kowa zai watse, kowa zai watse, ba wanda zai tsaya. So da aka fatawa, idan ka ji mutum ya zo da ƙarin tambaya, ka yi haƙuri kawai ka bashi tambaya a cikin kwanciyar hankali, saboda fahimtar haka take. Mun gane ko?
نعم.
Qala na'am, inni la usalli fi thawbin wahid. Yace ƙwarai kuwa zan yi, ni ma zan yi sallah da sutura guda ɗaya sosai ma. Wa inna siyabi la alal mishjaf. Yace zan yi, ko da nake yi kuma sutura ta tana akan abin shanya, shine al mishjaf, abin shanya, wurin da ake shanya sutura. Na wanke wata, wata tana wurin shanya, wata ina ma da watan tana akan wurin shanya, amma kuma sai in yi da sutura ɗaya saboda halaccin abin. Ko mun karanta a baya kaɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka ko? Saboda halaccin, ko da ɗaya tana akan shanya ba zai ɗauko ba, sai dai ya wadatu kawai ya yi sallah da sutura guda ɗaya. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن جابر بن عبد الله كان يصلي في الثوب الواحد.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن جابر بن عبد الله كان يصلي في الثوب الواحد. A wannan hadisi na Imam Malik, balagat Malik da mun sha bayani a kansa, ya ce Jabir ibn Abdullah kana yusalli fi thawbil wahid. Jabir dan Abdullah shi ma kansa ya kasance yana yin sallah da sutura kala ɗaya, sutura ɗaya da ita yake sallah. Mun gane ko?
نعم.
Wato duka babin duka yana bayani akan halaccin sallah da sutura guda ɗaya. Dama na gaya muku masabar Malikiya an gina ta akan ingancin hadisi da kuma sharaɗin aiki da shiya. Imam Maliki yana sharɗanta aiki da hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ko? Abu Huraira yayi fatawa da ayi. Ga Jabir bin Abdullah shi ma yayi haka. Shikenan hadisi ya tabbata a wajen Imam Malik. Yana gabatar da aiki tukuna, ko bayan inganci to aiki ya tabbata, to shi yake da ƙarfi. Sai yasa kake ga yana ruwaito hadisi da kuma wanda ya aiki da hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, sahabbai sun yi, to yana da ƙarfi sosai a wurin Imam Malik. Akan haka ya gina a mazhabarsa, amalu ahlul Madina. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن محمد بن عمرو بن حزم كان يصلي في القميص الواحد.
وحدثني عن مالك الربيعة بن عبد الرحمن أن محمد بن عمرو بن حزم كان يصلي في القميص الواحد. Haka ma wannan hadisi na Rabi'a bin Abdurrahman, Rabi'atul Ra'i, da Muhammad bin Amr bin Hazm, shi kuma tabi'i ne. Yace shi ya kasance yusalli fil qamisil wahid, yana sallah a sutura guda ɗaya, sutura guda ɗaya yake sallah da ita. Mun gane ko? Tabi'i ne, amma an haife shi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Misali, an haife shi hijira, shi Amr ibn Hazm an haife shi hijira tana da shekara 10. Kaga Annabi yana nan raye kenan ko? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu hijira tana da shekara nawa? Shekara 11. Ya rasu nake so. Ya rasu hijira tana da shekara 11, ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal haka ya rasu.
Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kuma ya rasu da safe kamar ƙarfe 10 zuwa 11, lokacin sallar duha, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Amma saboda wasu mashakil ba a rufe shi ba sai gobe Lahadi, Talata, ga magana mafi inganci, ba kwana 3 ba. Ya dai rasu Litinin, an rufe shi ranar Talata. Talata wannan shine mafi inganci bisa ga cewa bayan kwana 3 aka rufe shi. Malamai sun faɗi dalilan da yasa aka yi jinkiri, saboda a san yaya za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wankan gawa, sannan a san cewa a ina ne za a rufe shi, za a kai shi a Baki'a ne inda aka kai kowa, ko a nan inda ya yi jinya nan za a rufe shi. Sannan na uku, duba da kalmar musulunci yanzu za ta wace, saboda haka aka shawo kan matsalolin da za su haɗa kalmar musulmi ta zama ɗaya. To sai ya bari aka samu jinkiri har ya kai gobe sannan aka rufe shi. Yawa, dalili na huɗu kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sallar jana'iza aka yi mishi ba kamar yadda ake wa mutane commonly, a kawo gawa kowa ya zo ya yi sallah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka aka yi ba, sai dai kowa ya zo ya yi mai sallah sai ya wuce. Wannan ya zo ya yi mai sallah ya wuce, wannan ya zo ya yi mai sallah ya wuce, wancan ya zo ya yi sallah ya wuce, haka aka ta yi. Kowa zo ya kabbara ya mai sallah ya mai addu'a ya wuce, haka aka ta yi. To me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu? Mafi yawa ahli sunna wal jama'a sun tafi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne a sanadiyar wata guba, wani sum da wata bayahudiya ta ciyar da shi ko ta saka masa a cikin naman akuya a Khaibara. Ana kiranta Zainab bintul Haris, Yahudiya ce. Haris bin wane ne ake kiran shi? Ba Yahudiya ce dai. Ta yi mai dafi ga wannan naman akuya, so sai ya ci dafin ya saura a jikinsa. Ba shi ɗaya ba, da mutum uku tare da shi. To amma mutane uku duk sun mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya rage. Bayan shekara 3 sai ya rasu. Bayan shekara 3 ya ji wannan dafin yana taso masa, ya ce yana jin lokacinsa ya yi, kuma yana jin dafin zai katse wata al'abhar minni, yana jin wai wannan dafin zai kace wani al'abhar, wata jijiya ce a cikin jikin mutum, tana haɗe da baya da zuciya, idan an taɓa mutum zai mutu. Ya ce haza a wani in kafa al'abhar minni, ya ce lokacin kacewar wannan jijiyar tawa wadda in ta kace kuma zan mutu yayi. Haka duka ahli sunna wal jama'a suka faɗa a sanadiyar wannan hadisin na Imam Bukhari. Amma wasu 'yan Shi'a sai suka ce wai da Aisha da Hafsa su suka kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama da izini ko da umarnin iyayensu Umar da Abubakar. Kaji yadda suka ci. Kun gane? Su wannan just dai don fa'ida ta ilimi. Amma dai abin da muka sani shine Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka mayyitun fa innahum mayyitun. Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka mutu, sannan jama'a kowa zai mutu, kowa zai mutu. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, wallahu a'lam. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لم يجد ثوبين فليصلي في ثوب واحد ملتحفا به، فإن كان الثوب قصيرا فليتزر به.
وحدثني عن مالك أنه بلغه عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لم يجد ثوبين فليصلي في ثوب واحد ملتحفا به، Fa in kana thawbu qasir falyattazir bih. A wannan hadisi na Jabir bin Abdullah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato wannan hadisi ingantacce ne, Bukhari ma ya fitar da shi. Ya ce mallam yajid thawbaini, duk wanda bai sa bai da tufa sutura guda biyu kala biyu, falyusalli fi thawbin wahid, to yayi sallarsa da suturarsa guda ɗaya, kala ɗayan da yake kake da shi, ka ci gaba da sallanka da kala ɗaya, multahiffan bih, amma kuma ka lulluɓe jikinka da shi, ka rufe jikinka da shiya. Fa in kana thawbu kasiran falyattazir bih, to amma in tufan kuma ƙarami ne fa, ba babban sutura ba ne kake da shi, ƙaramin tufa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyattazir bih, to kayi ittizari da shi, kayi izari da shi, abin da suke kira gyafto ko da ka mai da shi zane, wato ka fara da al'aurarka, ka tabbatar da ka rufe al'aurarka, sai ka yi ƙasa da shi, duk inda ya tsaya shi kenan. In ya rufe cibiya zuwa gwiwa shi kenan, ka rufe wajibinka. Saura duka rufe shi mustahabbi ne, yana cikin kamaliyat, kamala ce. Wannan shi ne. Na'am.
قال مالك: أحب إلي أن يجعل الذي يصلي في القميص الواحد على عاتقيه ثوبا أو عمامة.
قال مالك: أحب إلي أن يجعل الذي يصلي في القميص الواحد على آتقيه ثوبا أو إمامة. إمام مالك يتي abin da ya fi soyuwa gare ni shine duk mutumin da zai yi sallah da riga ɗaya, to ya sanya wani abu a atikin shi, kafaɗinsa guda biyu, wannan kafaɗa da wannan kafaɗa. Akwai wani kyalle da ake lulluɓa a aiko? Mun gane wani kyalle? Akwai kyallaye daban-daban, ko na yanzu ko na da. Idan za ka yi sallah da riga guda ɗaya, to yana da kyau kuma ka sanya ga atikinka, ga kafaɗunka guda biyu, ka sanya wani kyalle ko kuma ka sanya rawani ga kafaɗunka. Mun gane wani kyallen da yadda ake lulluɓa, ko malamai za su yi wa'azi ko za su yi huɗuba ko? Ba wai dole irin shi ne a kowace lokaci ba. Irin wannan kyallen da ya ka sa shi ka rataya shi, nikan rataya shi wani lokaci, kyalle dai haka. Mun gane irin wannan kyallaye. To ko ba shi ba, ko yankawa aka yi dai, ka samu wani abu sai ka sa a bisa kafaɗunka guda biyu. Dama in ka sa shi to zai fito ga kafaɗunka ne ai automatically, ya shigo nan, ya shigo nan, sai ya yi ƙasa, kaga ya lulluɓe ma saman. Wannan sifa Imam Malik ya ce ita ce a habbu ilai, wanda duk zai yi sallah da riga guda ɗaya to ya sa wannan kyallen da zai sauko ta nan ya sauko ta nan. Wannan shine sifa mafi soyuwa ga Imam Malik, ga wanda duk zai yi sallah da riga guda ɗaya. Na.
الرخصة في صلاة المرأة في الدرع والخمار. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تصلي في الدرع والخمار.
حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تصلي في الدرع والخمار. أهنا حديثي يحيى عن مالك أنه بلغه أن عائشة، إمام مالك bai riski Aisha ba, dole akwai wani tsakanin shi da Aisha, amma balagat Malik ne. Da mun ce hukuncin balagat Malik abi in an wassalata to hadisi ya zama ingantacce, in ba mausuliya ba ce hadisi ya saura yana nan munqati, wato yankakin hadisi ne ko mursal. To wannan hadisi Imam Malik kawai ya ruwaito shi, shi wannan hadisi na Aisha tafarrada bihi al-Imam Malik. أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تصلي في الدرع والخمار. عائشة ما ترى النبي صلى الله عليه وسلم ta kasance tana sallah a cikin addir wal khimar, tana yi da zane babba, irin zanin da ake ɗaurawa cikin hamuta haka sai ya sako ƙasa. Wannan zanin babba wanda mata da mata suna ɗaura shi, ko a yanzu dai mata suna ɗaura zani amma ba irin wannan ba.
Shi ɗaurin zanin da daban yake, cikin hamuta aka sashi a ɗaure sosai da gaba sosai. To haka Aisha take, sai a sake shi ƙasa. To tana sallah da irin wannan ɗaurin zanin da kuma khimar, malulluɓe, mayafi. Ta ɗaura wannan zanin sannan kuma ta sa malulluɓi a kanta. Mun gane? Haka ya kamata mace ta yi sallah. Yanzu da yake lokaci ne na sutura daban-daban, mace ta yi riguna masu kyau, masu tsawo, masu rufewa har ƙasa, sannan kuma ta sa hijabi. Alhamdulillah, sai ta yi sallar. Mun gane? Amma da haka ake yin sallah saboda ƙaramcin abin. Amma kuma muna cikin lokacin da Allah yake cewa hatta iza fatahna alaihim abwaba kulli shay, komi an buɗe, komi ya yawaita, ba mu da ƙaramcin komai yanzu. Saboda haka sai ta yi sutura wadda ke rufe jikinta duka, kuma ta sa hijabi a sama ta yi kwaba da shi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن محمد بن زيد بن القنفذ عن أمه أنها سألت أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ماذا تصلي فيه المرأة من الثياب؟ فقالت: تصلي في الخمار والدرع السابق إذا غيب ظهور قدميها.
حدثني عن مالك عن محمد بن زيد بن قنفذ عن أمه أنها سألت أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ماذا تصلي فيه المرأة من الثياب. Watan wannan hadisi na Zaid ibn Qunfus an ummihi, watan daga umminsa, ana kiran uwarsa, ana kiranta Ummu Haram, shine sunan uwar tashi. Ita Ummu Haram annaha sa'alat Ummu Salma, ta tambayi Ummu Salma, sai dai wajen tarjama ta an ce ita majhuliya ce, shi yasa mai da hadisin shi ma hadisin yana da rauni. Ta tambayi Ummu Salma matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ma za tusalli fihi almar'a min as-siyab, idan mace tana son ta yi sallah, to da wani irin tufa ne ya kamata ta yi sallah da shiya? Mata su saurara, mace take wa mata tambaya a wurin matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce, ya matar Annabi, shin mata da wani sutura ya kamata su yi sallah? Faƙala tusalli fil khimar waddar, ya ce mace za ta yi sallah da mayafi, shine malullubi, shine hijabi, kuma za ta sa wannan dara, wannan riga babba ko zane babba mai sauka har ƙasa, mai kaurin nan, asabik, wanda yake mai kauri mai duhu, da shi za ta yi amfani. Iza ghayyaba zuhur qadamaiha, musamman idan ya rufe bayyanar dugaduganta, wato ya je har ƙasa ta yadda zai mayar da ƙafafunta gaibu, ba wanda ya sanya ƙafafun suke, shine ghayyaba zuhura qadamaiha, ya rufe ya lulluɓe bayyanar dugaduganta, ya mayar da su gaibu, wato ya sauka ƙasa sosai ta yadda ba za a iya ganin ƙafafun ba, bale a ce ga yadda ƙafafun suke. To wannan shine abin da mace za ta yi sallah da shi. Mun gane? Yanzu akwai rigunan da mata suke yi masu faɗi, masu sakewa haka. To wannan rigunan sai su yi su manya, su yi su masu kauri, to sai su sa wannan riguna, sai su sa hijabi, rigunan sauko har ƙasa. Ita mace ba ta da damuwa ko da ta ja ƙasa, ba ta da damuwa, ba ta da wani damuwa. Mun gane ko? Saboda haka sai ta yi sallata da wannan doguwar rigar da kuma hijabinta da ta ɗaura. To mun ji yadda mace da suturar da mace za ta yi sallah da su a lokacin kowace sallah idan ya zo. Na'am.
وحدثني عن مالك عن الثقة عنده عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن بسر بن سعيد عن عبيد الله بن الأسود الخولاني، وكان في حجر ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، أن ميمونة كانت تصلي في الدرء والخمار ليس عليها إزار.
حدثني عن مالك عن الثقة عنده عن بكير بن عبد الله الأشج عن بسر بن سعيد عن عبيد الله بن الأسود الخولاني، وكان في حجر ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، أن ميمونة كانت تصلي في الدر والخمار ليس عليها إزار. A wannan hadisi na shi Ubaidullah bin al-Aswad al-Khawlani, wanda yake shi yana cikin kulawar ita Maimuna matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Maimuna ta kasance tana sallah, idan za ta yi sallah tana sallah ita ma da wannan rigar mai kauri ko wannan zanin babba wanda mata suke ɗaurawa har ƙasa, kuma tana yin lullubi, tana yin hijabi. Laisa alaiha izar, kuma ba ta tare da irin abun da mata ke ɗaura kamar a ce beje ko buje ko menene kuma siket. To ba ta da komi haka dai, daga wannan dar sai kawai hijabi da shi take yin sallah. Ashe ana yin sallah da su kawai su biyu, ko da ba a sa siket ko beje ko hijabi ko buje a Hausar wasu, duk mace za ta iya sallah da babban zaninta ko babban rigarta idan ta sa hijabi, amma da sharaɗin su sauko dai su lulluɓe jikinta kuma suna da kauri. To haka ake so, wannan shine suturar da mace ya kamata ta yi sallah da ita. To duk wannan hadisan dai ayyuka ne na sahabbai. Da mun gaya muku mazhaban Malikiya tana tafiya da aiki ne, tana tafiya da aiki ne. To ga aikin sahabbai mata da maza, wannan abun da ya shafi mata ne. To ga yadda mata Annabi sallallahu alaihi wasallama suke sallolinsu, ga kuma yadda suke saka sutura idan za su yi salloli. Sallan mace za ta yi da riga babba ko zane babba mai saukowa har ƙasa wanda zai ɓoye ƙafafunta, sannan kuma ta lulluɓe hijabi. Idan ta sa shi, shi kenan sai ta yi sallolinsa. Ba dole ba ne sai ta sa siket ko beje ko wani abu, tana iya sallah da su, wannan kawai ya isa kamar yadda muka gani. Na'am.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن امرأة استفتته فقالت: إن المنطق يشق علي، أفأصلي في درع وخمار؟ فقال: نعم، إذا كان الدرع سابغا.
حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن امرأة استفتته فقالت: إن المنطق يشق علي، أفأصلي في درع وخمار؟ فقال: نعم، إذا كان الدرع سابغا. A wannan hadisi na Hisham bin Urwa an abihi Urwa ibn Zubair anna imra'atan istaftathu, wato wata mace ta zo tana neman fatawa a wurin shi. Faƙala, sai ta ce, innal mantiqa yashqu alai, sai ta ce bel wanda mata suke ɗaurawa ko zare ko zariya wanda mata suke ɗaurawa idan sun ɗaura zane domin kasance zanin ya banye. Mun gane? Ko da matan da a wani zane suna ɗaura zane ga kunkurinsu ko domin kada zanin ya ba na goyo, bayan na goyon dai akwai zanin da suke ɗaurawa kuma bayan wannan. Da ka san community na da akwai shedanci a cikin shi. Idan ana rawa sai ga sun ɗaura irin wannan zanin ko ga ƙugunsu. To su mutan da kaga ba irin wannan, sukan ɗaura domin kada ya sance ko ka yi tuntuɓe da shi ka faɗi ko ka yi wani abu dai haka dai. To ta ce ita wannan ɗaurin abun yana damunta, yana damunta, ɗaure-ɗauren nan na wannan belt ɗin da take ɗaurawa ga ƙugunta yana damuwarta. Shin ko ya halatta ta yi sallah a cikin babban zane ko babban riga da kuma mayafi? Faƙala na'am, ya ce ƙwarai kuwa, iza kana dir'u sabiqa, idan ya kasance wannan babban zane bakaki ko babban rigar idan ya kasance mai kauri ne sosai, mai duhu ne, ba shaffaf ba ne, ba a ganin sutura, ba a ganin jikin mace, to ya halatta ta yi sallah da shi. Mun gane? Saboda haka ya halatta mace ta yi sallah da sutura, babban zane har ƙasa, ko kuma menene ake kiran shi, babban riga nan da ake yi har ƙasa da kuma mayafi, shikenan sai ta yi sallah, ko da ba pant, ba siket, Ba komai. Mun gane ko?
Na'am.
To wannan ibarar idan muka diba kuma ita ke cikin me risala abbir osabiga. Ina mai risala ya samu kofi na Muwaɗɗa a lokacin da yake shi? Nafsin lafazin da yake cikin Muwaɗɗa shine mai risala ya kawo. Ikon Allah. Nafsin lafazin bir osabigan haka shi ma yake cikin risala. Mutane sun bauta Allah, Allah kuma ya biya musu bukatocinsu, kuma haka ya ɗauki lafazin, kuma haka ya amfani da shi a wurin littafinsa, ba canji. Bir sabiqa haka shi ma ya amfani da shi. Ta Allah ya yarda da su, Allah ya yarda da mu. Ta nan kuma muka zo ƙarshen wannan karatu, domin kai ƙarshen wannan babin, sai wani satin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. Na'am. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.